Assalamu alaikum masu kallon mu, barkamu da dawowa daga wannan hutu na ƙarshen lokaci wanda lokacin ku ne yanzu sai mun ji daga gare ku. Amma kafin mu je ga ɗaukan waya, za mu karanta saƙonnin da suka shigo mana ta hanyar WhatsApp. Za mu fara da group ɗin Alwilaya TV Hausa. Sako na farko da za mu fara karanta shi ne saƙon Ibrahim Yan Bala, yake cewa: "Salam Alwilaya, muna ma babban bako barka da zuwa Sheikh Darul Hikima, Allah ya saka da alkhairi. Ibrahim Yan Bala Tsafe." To gafata malam yana amsawa, yana maka godiya.
Shukran.
Na'am. To sai Abdullahi Lawan Kamfani Funtuwa yake cewa: "Assalam Alwilaya, muna jin daɗin wannan shirin naku, Allah ya ƙara taimako. Sheikh Muhammad Darul Hikima, Allah ya ƙara dubun hikima da hazaƙa, Allah ya ƙara maka lafiya malam. Allah ya gaggauta ƙwato mana jagoran harka a Sheikh Zakzaki hafizahullah. Abdullahi Lawan Kamfani." To muna godiya bisa wannan addu'o'i naka da kasancewa tare da mu a wannan shiri namu, Malam Abdullah. To sai Awwal a Yakini Zaria yake cewa: "Assalam Alwilaya TV Hausa, Allah ya saka Alwilaya TV, Allah ya saka muku da alkhairi. Kai ma Malam Muhammad Darul Hikima, Allah ya saka maka da alkhairi. Daga Awwal Yakini Zaria." To muna godiya Malam Awwal, kai ma Allah ya saka maka da alkhairi da wannan addu'o'i da kai. Sai Awwal Funto yake cewa: "Salam Alwilaya, ina wa Malam Darul Hikima barka da wannan ƙoƙari, da fatan Allah ya sa waɗanda ake dan su su ci gaba da bincike don su ga gaskiya, yake so ya ce ko gaskiya su amfana." To muna godiya Malam Awwal bisa wannan addu'a taka, Allah ta'ala ya amsa. Sai Bilal Sokoto yake cewa: "Salam, assalamu alaikum Alwilaya TV, muna miƙa gaisuwarmu da malam ga malam kine ke sai ga Malam Darul Hikima bisa ga namijin ƙoƙari da yake yi domin nuna wa duniya suwaye Ahlul Baiti. Allah ya saka ma malam da lafiya. Daga Bilal Sokoto." Muna godiya. Assalamu alaikum, muna tare da Malam Haruna Zaria. Assalamu alaikum, kana jin? Bismillah. Assalamu alaikum Malam Haruna. Muna sauraron kan, kana jin Malam Haruna? To ba sauti. Na'am, to akwai saƙon Ibrahim Ayuba Funto yake cewa: "Salamu Alwilaya, muna a godiya sosai, Allah ya tabbatar da mu akan hanyar Ahlul Baiti alaihi salam." Na'am, assalamu alaikum Malam Awwal. Na'am, barka da warhaka. Ko bai za ka ce a wannan fili? Sai dai magana tana yayyankewa. Na'am, bismillah. In kana jin mu. Ikon Allah, akwai matsala kila ta network. Malam Awwal, muna sauraron kan, kana jin mu.
Ana Awwal Funtuwa.
Na'am.
Hello?
Na'am, bismillah, muna jin ka.
Awwal Rabiu ne da Funtuwa.
To Malam Awwal Rabiu, barka da shigowa wannan fili.
Kawai Dama abin da zan ce, jawaban da malam ke yi, akwai mafi yawanci su ahalus sunna suka tashi sukan kawo ruwayoyin kitabun lahi wa sunnati, kitabun lahi wa sunnati.
Eh, haka ne.
Shine nake so dama in ce malam sai ya faɗa musu akalla kitabun lahi wa sunnati ɗin nan nasu duk su hau su ta ba su ruwaito ta ba.
Haka ne.
Sannan daga baya inda suka ruwaito na baya ne, amma duk su hau su ta da suke da su wanda su suke da su sun ruwaito kitabun lahi wa sunnati.
Haka ne. Eh, haka.
Ne dama dai zan bayanin da zan yi malam kare nan dai wannan tashar mun fahimci lalle ahalus sunna na sauraron ta sosai, kuma mutane na fahimta suna kira cewa lalle fa da ana musu gurbin wani abu ne, yanzu kuma ga dama ta samu za su iya gane wani abu wa'inda da za su iya gane abin da ake ɓoye musu, tunda na san mafi yawanci da sai dai a ce musu yan shi'a kaza, yan shi'a kaza.
Haka ne.
Wani ne yake musu tunani ya gaya musu yan shi'a kaza, yan shi'a kaza. To
Haka.
tashar shi'a suna kallo, suna gani, dan mutane da yawa suna tambayar mu cewa duk abin da muka gani a wallahi shi an ci an ce musu shi. Sai mutum ya ce to ai shi bai ga zagin sahabban da ake cewa ne, shi bai ga zagin matan annaban da ake bai ga cewa Ali ne annabi da ake ce musu. Dai insha Allah muna fatan da ake yi don mutane su gani kuma su amfana. To muna roƙon Allah ya taimaka mutane su ci gaba da wannan.
Ilahi wa rabbi. To muna godiya sosai Malam Awal da wannan ƙarin bayani a mai tsada da kai a ita wannan tasha ɗin. Allah ya saka maka da alkhairi. Na'am.
Amma ina ji zancen da ya kan kitabullahi wa sunnati. Na ji mu yi wannan bayani.
To, Afwan, muna tare da Malam Haruna Abuja, gafata. Na'am, assalamu alaikum Malam Haruna, barka da warhaka. Assalamu alaikum Malam Haruna, in ana jin mu bismillah. To ta katse, na'am.
Ina ji wannan hadisi kitabullahi wa sunnati mu yi wannan bayani muka tabbatar cewa wannan hadisi dha'ifi ne.
To, ya gabata. Gaba ɗaya ma babu shi. An cika duniya da shi.
Mu yi wannan zancen. Na ji mu yi wurin Allah wata biyu ma muna wannan bayani.
Haka ne.
Na ji cikin abin da ake tura ya duba kilifin da kuke tura.
To na'am, na baya kenan.
Eh, na baya.
To har wala yau dai muna cikin group ɗin Alwilaya TV Hausa. Akwai Ibrahim Yan Bala ke cewa salamu Alwilaya, muna ma to kamar an karanta, na'am, to muna ma babban bako barka da zuwa Sheikh Darul Hikima. Allah ya kwato mana jagoran mu Sheikh Zakzaki hafizahullah daga hannun azzalimai, amin. Hajiya Safara'u Ibrahim Yan Bala Tsafe. To muna godiya Malama Safara'u, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya amsa. Sai Sadiku Usman Katsina yake cewa Allah ya biya. To kai ma Allah ya biya da ka kasance tare da mu. To akwai saƙon Ismail Musa Munjibir. Na'am, yake cewa salam Alwilaya. Assalamu alaikum Malam Muhammad Awal daga Libya.
Insha Allah. Da farko ina yi wa Darul Hikima jinjina ta musamman. Allah ya kara hasken makaranta.
To masha Allah, yana jin ka, Allah ya saka da Haka ne.
Taimaka wajen isar da saƙon makarantar Ahlul Baiti.
To ilahi amin.
Insha Allah. Sannan kuma ina mai mika
Na'am.
ga Maulana kai Imam Mahdi Abdullahi ta'ala farajahu Ina kuma isar da ta'aziyya ta ga Sayyid Zakzaki ya fi Allah.
Farajahu sharif. Na'am. Ilahi.
Ina isar da ta'aziyya ta ga manzon Allah da Ahlul Baiti.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na'am.
Ina fatan sai da Fatima Zahra alaihi
Kwarai da gaske.
Salamullahi alaihi.
Fatan Allah ya tabbatar da mu a wannan hanya ta su.
Imamullahi alaihi. Ilahi amin.
Sannan kuma ina kira ga
Na'am.
Najeriya da Allah ta gaggauta fitan mana jagoran mu kamar yadda gwamnati kotu ta bata umarni.
Haka ne.
A ƙarshe.
To ilahi amin. To muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. To na'am, assalamu alaikum Malam Muhammad daga Abuja, bismillah. Assalamu alaikum Malam Muhammad daga Abuja. In kana jin bismillah. Assalamu alaikum Malam Muhammad. To ba sauti. Lallai babu sauti, ba ma ji. Na'am. To sai saƙon Ismail Musa Minjibir yake cewa salam Alwilaya TV, ikon Allah. A gaskiya Alwilaya kun cancanci jinjina don irin ƙoƙarin da kuke yi. Wallahi da akwai abubuwan da sun shige mana a duhu, amma darajar wannan gidan TV mai albarka yanzu muna ganin su a fili. A ƙarshe muna yi wa su Malam a Darul Hikima fatan alkhairi. Assalamu alaikum Alhaji Yakubu kamfanin Zangon Aya. Assalamu alaikum ya Alhaji. Ikon Allah ta yanke. To na'am. To ya ce Allah ya saka da shahada.
To Malam Ismail, muna godiya sosai bisa wannan addu'a taka da kuma kasancewa tare da shirye-shiryenmu. Na'am, sai saƙon Sulaiman Adam yake cewa Alwilaya, ina muku fatan alkhairi, Allah ya ƙara muna son Ahlul Baiti, Allah ya kwato mana jagoranmu. Suleiman Adam daga Kano, Ƙofar Waika. To muna godiya Malam Suleiman bisa wannan addu'o'i naka da kuma kasancewa tare da shirye-shiryenmu. Allah ta'ala ya gaggauta kwato mana jagora. Na'am, sai saƙon Abdullahi Jabir ne na jin yake cewa, na'am, Jibril Lakwaja yake cewa Alwilaya muna jin daɗin to muna jin daɗin ahmaririn to ban dai ga. Na'am. Assalamu alaikum Alhaji Kabiru. Na'am, barka da warhaka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ko me zaka ce a cikin wannan shiri namu?
Alwalaya TV.
Na'am, kana tare da Alwilaya TV, alhamdulillah.
Ina yi ma Hujjatul Islam Darul Hikima barka da ƙoƙari.
To Malam Darul Hikima yana jin.
Ubangiji Allah saka da alheri irin ƙoƙarin da ake yi.
To ilahi wa rabbi.
To insha Allah ni zan yi ma al'ummar musulmi masu sauraron wannan tasha mai albarka Alwalaya, zan ɗan ƙara ba su shawara ne. Dangane da ƙoƙarin da Alwalaya take yi na hiddo abubuwa na Ahlul Baiti wanda zai zama an hita haƙƙin su musulmi.
Haka ne.
Su bar sauraron malaman da za su hana su cewa wai su bai sauraron Alwalaya. Ita gaskiya fa abu guda ne. Kai kana da kwalwa, kana da hankali, in ka ji gaskiya za ka gane.
Gaskiya ne.
Kuma wannan abu wajibin ka ne.
Gaskiya ne.
Kai ne kake neman tsira wajen Allah gobe kiyama. To yaushe za ka ji gaskiya sai wani ya tare ka wai ya ce ma ka bar sauraron Alwalaya?
Haka ne.
Saboda haka al'umma su saurari Alwalaya. In suka ji gaskiya su riƙe domin ta amfane su. In suka ji abin da suka ji ya saba ma gaskiya, su ban ma malaman abin su. In kuma suka ji gaskiya su riƙe domin ta amfane su gobe kiyama.
Gaskiya ne.
Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi.
To ilahi amin.
Hujjatul Islam Darul Hikima, Ubangiji Allah ya saka muku da alheri.
Ilahi.
Ƙoƙarin da ake a ci gaba.
Ilahi.
Ubangiji Allah ya sanya ku girbi abin da kuke yi ranar lahira gobe kiyama.
Ilahi wa rabbi.
Mun gode, Allah saka da alkhairi, sai an jima.
To muna godiya Malam Kabiru, Allah ya saka da alkhairi da wannan karfafawa da kuma shawara da aka bayar. Na'am, Malam Yusuf daga Adamawa, assalamu alaikum. Assalamu alaikum Malam Yusuf. In kana jin, bismillah Malam Yusuf. Babu sauti. Na'am. Na'am, to sai saƙon Jibrin daga Lakwaja, duk da yana da ɗan yawa, yake cewa muna jin daɗi, Allah ya ƙara muku sabati da juriya, Allah ya kwato mana Malam Hafizahullah. Na'am, assalamu alaikum Malam Mansur.
Wa alaikum assalam.
Na'am, barka da warhaka, ko me zaka ce a wannan fili din?
Abinda nake so in ce, da farko dai ina gaida ku ma'aikatan Alwilaya TV.
To masha Allah, muna amsa.
Da fatan Allah ta'ala ya saka alkhairi. Sannan ina babban bakon mu barka da zuwa. Wato Malam Muhammad Darul Hikima kenan.
Haka ne. Yana godiya.
Abinda ke faruwa
Na'am.
akwai yanzu karatun da aka yi mana yau.
To.
Na ji ana magana akan batun
Ikon Allah. To Malam Mansur, insha to Malam Mansur, an samu a sake kira mu je saƙon naka. Na'am. To sai to shi a saƙon Malam Abdullahi za mu haƙura da shi haka, saƙon da ya ciro yana da ɗan tsawo. Za mu koma da cikin Alwilayat na. Na'am, to ga shi ma dai da ɗan tsawo. Malam Nazifi a Kazimiya yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV, sannunku da ƙoƙari, Allah ya Kawo malam, Allah ya kawo malam da alheri, ko Allah ya saka wa malam da alheri yake sun cewa, da sauran ma'aikatan wannan tasha mai albarka, daga Nazifi Ayuba Kazimiya Dandume. Na to maimaici ne kina. Na'am. Assalamu alaikum daga Libya. Malam Abdullahi daga Libya. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum Malam Abdullahi, in kana jin bismillah. Assalamu. To sakonnin dai masha Allah muna godiya. Akwai na Hajiya ko Hajiya Habbat take cewa muna yi muku fatan alkhairi. To malama muna miki fatan alkhairi, mu ma Allah ya saka da alkhairi. Sai Muzammil Shahid. To assalamu alaikum Malam Abdulaziz daga Adamawa. Assalamu alaikum Malam Abdulaziz daga Adamawa.
Hello.
Na'am, to bismillah an kana jin mu. Kusan zai zama waya ta ƙarshe ke. Na'am. To bismillah.
Eh, hakan makalla.
Na'am, ko me zaka ce a wannan fili din? Na'am, muna jin ka.
Eh, ina ji.
Bismillah Malam Abdulaziz, saboda yanayin lokaci.
Muna godiya ga Muna godiya ga Alwilaya irin ƙoƙarin da suke yi wurin nuna mutane.
Hakan. To muna godiya bisa kasancewa.
Sai dai mu ce muna godiya ga Alwilaya irin faɗakar da al'umma da suke yi.
To alhamdulillah, mu muna godiya bisa kasancewa ka tare da mu. Ikon Allah ta katse. To saboda yanayin lokaci malam, sakan ɗaya me za a rufe musamman batun Malam Awal Funtua da yake cewa?
Ina ji abin da za mu ce Haka ne. Kawai kamar yadda al'umma, shi malamin fatuwa da ya zance kan batun kitab Allah wa sunnati, ya yi mun wannan zancen.
Haka.
Mun tabbatar cewa wannan hadisi ba ingantacce, wannan wasanni ne a yi.
To shi kenan sai a duba abin da karatuttukan mu na baya kenan.
Da suka wuce.
To so masu kallon mu, iya abin da zamu iya kawowa kenan duka duka nan zamu dasa aya saboda yanayin lokaci. A madadin ni da na gabatar Abdullahi Adam Gaya da kuma shi babban bakon Hujjatul Islam Malam Muhammad Darul Hikima, muna muku fatan alkhairi da sake saduwa a zama na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
نحن شيعنا القلوب واصطففنا للحروب، قد جننا يا حسين وعشقنا يا حسين، نحن شيعنا القلوب.